Ƙasar Mali, yayin da ake ci gaba da zama cikin ɗarɗar, hukumomin ƙasar sun sanar da ƙaddamar da bincike biyo bayan hararen da 'yan bindiga da ke da alaƙa da Alƙa'ida da 'yan tawayen Abzinawa 'yan awari suka kai a wasu biranen ƙasar, kama daga Bamako, Sevare, Kati, Kidal a ranar 25 ga watan Afrilu. Waɗannan harare na da nuni ta yadda majalisar sojin ƙasar ta yi rauni, ganin ta yadda maharan suka shirya da kuma yawo daga wani yankin zuwa wani wurin daban ba tare da sun fuskanci barazana ba, wanda ya kuma kai ga kashe ministan tsaro na Mali. Babban mai shigar da ƙara ya umarci a gudanar da bincike, inda ake kyautata zaton maharan sun samu goyon baya daga cikin gida. Yanzu haka, duk da waɗannan matakai da hukumar sojin na Mali suka sanar da ɗauka, bai hana 'yan tawayen ci gaba da nuna bidiyo na nasarori da suka samu ba. Bayan kashe ministan tsaro, sun ƙwace sansanonin soji da ke garuruwa a arewacin wannan ƙasa. A ƙasar Kenya, rahotanni daga hukumar 'yan sanda na nuni cewa akalla mutane 10 ne suka mutu sanadiyar ruwan sama mai ƙarfi da aka shatata a wannan ƙasa, wanda a wasu wuraren ya haddasa ambaliya da zabtarewar ƙasa. Wasu rahotanni da ke karo da juna na kira ga mazauna dab da koguna da su yi hattara, tumbatsar koguna kan iya haifar da ambaliya a wasu wuraren na wannan ƙasa. Lamarin da ya fi kamari yanzu haka a yankin gabacin ƙasar ta Kenya, inda aka bayyana rubutawar gadoji kusan guda biyu a yankin Kwale da ke bakin teku da kuma yankin Kitui. Hukumi na ci gaba da kira musamman zuwa mazauna gundumar Elgeyo Marakwet, inda aka soma fuskantar zabtarewar ƙasa. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, a yankin Kisangani, lardin Tshopo, ana shari'ar sojoji sama da 80 na rundunar sojin ƙasar da ake tuhuma da baro fagen daga da kuma kin shiga yaƙi da ɓatar da harsashe a farkon wannan shekara. Rahotanni daga zauren na bayyana cewa hakan da ya faru ne a yankin Pinga a yankin Walikale na arewacin Kivu, inda wasu sojojin suka buƙaci ƙarin albashi a daidai lokacin da ake cikin yaƙi da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. An soma shari'ar ne a ranar Laraba 29 ga watan Afrilu da ya shuɗe a gaban kotun soja ta Kisangani, kuma akalla sojoji 84 ne suka bayyana gaban alkalin kotu inda suka amsa wannan laifi. Sai dai a cewar ofishin mai gabatar da kara na ƙasar, abubuwan sun faru ne tun daga watan Fabrairu a garin Pinga, lokacin da waɗannan sojoji suka iya shiga yaƙi. Duka alamu shugaban Amurka Donald Trump na fuskantar barazana kusan watanni 2 da aka shafe ana rikici tsakanin Amurka da Iran, wanda aka kasa cimma mafita ta fuskar tattaunawa. Wannan al'amari ya jefa kusan tattalin arzikin ƙasashen duniya cikin rashin tabbas. A baya bayan nan dai ƙasar Iran ta gabatar da wasu shawarwari wanda za su kai ga shimfiɗa sabuwar tattaunawa da Amurka, sai dai shugaban na Amurka Donald Trump ya yi watsi da wannan tayi daga Iran a jiya. Donald Trump a jiya Juma'a yana mai cewa bai gamsu ba da sabuwar shawarar da Iran ta gabatar kan tattaunawa da za a yi, a wani lokaci da ministocin ko ministan harkokin waje Iran da babban murya yake mai bayyana matsayin ƙasarsa na cewa shirye take ta shiga sahun ƙasashe da za a dinga ɗasawa da su a fannin diplomasiya har idan Amurka ta kawo sauyi a salon da take tafiyar da shi ɓangaren hulɗa da nuna isa ga sauran ƙasashe irin su Iran. A yau Asabar hukumomin Iran sun kashe wasu mutane biyu da ake zargi da aikata leƙen asiri da sunan Isra'ila. Labarin da wasu kafofin watsa labarai na Iran suka rawaito, ciki har da waɗanda ake zargi da tattara bayanan sirri kusa da wurin nan da ake ƙera ko sarrafa nukiliya na Natanz a tsakiyar lardin Isfahan. Kamar yadda waɗannan kafofin suka tabbatar, hukuncin shine na rataye Yagub Karimpur da Nasir Bagarzade bayan an same su da laifin haɗa baki da kuma aikin leƙen asiri da jami'an leƙen asiri na Isra'ila ƙarƙashin inuwar hukumar nan ta Mossad. Sun ce Karimpur ya miƙa muhimman bayanai ga wani jami'in Mossad, yayin da ake zargin Bagarzade da tabbatar da tattara bayanai kan gwamnati da wasu shugabannin addinai da kuma muhimman wurare, ciki har da yankin na Natanz. Hukumin Iran sun bayyana cewa matar nan da ta taɓa lashe kyautar Nobel na zaman lafiya mai suna Narges Mohammadi an kwantar da ita asibiti sanadiyar rashin lafiya, duk da yake tana tsare a gidan yari, musamman matsala daga ɓangaren zuciya. Sakataren kwamitin Nobel ta Norway, wadda ta ba Muhammadi kyautar a shekarar 2023, ta bayyana damuwa a ranar Alhamis cewa yanayin matar na ci gaba da taɓarɓarewa. Tana daga cikin masu fafutukar kare hakokin bil'adama a ƙasar ta Iran da hukumi ke tsare da ita yanzu haka.
A Jamus, kusan 'yan sa'o'i bayan da Amurka ta sanar da shirin ta na janye dakaru kusan 5,000 daga wannan ƙasa, ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya ce shirin janye sojojin Amurka daga ƙasar sai ƙarfafa tsaronsu. A jiya Juma'a ne ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta sanar da cewa hukumomin ƙasar sun cimma mataki na janye sojoji 5,000 daga Jamus, wanda shine mafi girman sansaninta na Turai, wanda baya rasa nasaba da tashin hankali da ake fuskanta tsakanin Iran da Amurka, wanda wasu daga cikin ƙasashe na Turai suka ƙi bayar da haɗin kai a farkon yaƙin. Baya ga haka, ga kuma batun matsin lamba da wasu ƙasashen suka fuskanta daga shugaba Donald Trump. A yau Asabar ƙungiyar NATO, wato ƙungiyar tsaro ta NATO, ta bakin mai magana da yawunta Alison Hart, tsawon shekaru.